Babban alkalin Najeriya wanda ake zargi da rashin bayyana kadarorinsa kafin ya kama aiki a 2017 ya gaza bayyana a gaban kotun tabbatar da da'ar ma'aikata a yau a Abuja. Lauyoyi fiye da 40 ne suka wakilce shi, inda suka kalubalanci hurumin kotun kan batun. Kana suka ci ya ƙi bayyana ne saboda ba a bashi sammaci a hannunsa ba. Masu gabatar da ƙara dai sun buƙaci a sake ba su damar kai masa sammacin, kuma kotun ta ɗage shari'ar zuwa 22 ga watan Janairu. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Shari'a dai kusan za a iya cewa ba taɓa yin irin ta ba. Shugaban alƙalan na Najeriya shine shugaban sashen shari'a kuma shine shugaban kotun koli ta Najeriya. Kuma wannan shine karin farko da ake tuhumar alƙalin alƙalai wanda yake kan karagar mulki da aikata laifuffuka a gaban kotu. Bai dai bayyana ba, kuma masu kare shi, wato lauyoyi masu kare shi, suna batun cewa kotun kyautata ko kuma tabbatar da da'ar ma'aikatan ba ta da hurumin sauraren wannan ƙara, ya kamata a gabatar da ƙarar a gaban majalisar kula da alƙalai ta Najeriya.
If he's accused of anything, the way to go about
Idan ana zarginsa da aikata wani abu, bai kamata a kawo shi wannan kotu ta da'ar ma'aikata ba. Dole a je majalisar alƙalai ta Najeriya ko majalisar dattawa. Kuma idan kana ƙalubalantar hurumin kotun, babu buƙatar ka zo nan. Kotun ta yarda cewa ba a bashi sammaci yadda ya kamata ba. To amma muhimmin abu shine kotun ta san ana ƙalubalantar huruminta.
A ɓangare guda kuma shari'a ta ɗauki salo na siyasa, kasancewar tana gudana ne ko ta fara gudana ne kimanin wata guda kafin manyan zaɓuka na Najeriya, inda 'yan adawa musamman jam'iyyar PDP take cewa gwamnati ta shirya wannan shari'ar ce ko tuhume-tuhumen ne domin a cire alkalin alkalan a kuma naɗa wani wanda mai yiwuwa idan aka samu takaddama game da sakamakon zaɓe zai yi abin da ita gwamnati take so. To amma jam'iyya mai mulki ta APC tana cewa a'a, wannan batu ne na shari'a kuma ya kamata a bar doka ta yi aikinta.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A Yemen, rikicin da aka yi ƙarshen mako a garin Hudaida mai tashar jiragen ruwa ya haddasa wani sabon koma baya yarjejeniyar tsagaita wuta da ke a ƙasa tun watan da ya gabata. Tsagaita wutar da aka ci amince da ita tsakanin 'yan tawayen Huti da sojin gwamnati da ke samun goyon bayan Saudiya da kuma ƙawayensu na yammacin duniya ta ba da damar shigar da kayan agaji a cikin ƙasar. BBC ta kai ziyara ƙauyen Raima wanda bai taɓa samun wani taimako ba tun da aka soma yaƙin shekaru 4 da suka gabata. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
A tsaunukan Yemen, ƙauyuka irin su Raima ba sa fama da yaƙi, to amma suna jin mummunan tasirinsa. A yanzu ƙungiyoyin agaji ba sa iya zuwa irin waɗannan wuraren masu nisa, kuma gwamnati ta daina ba ƙauyukan kuɗaɗe. Samar, 'yar shekara 16, tana daga cikin ɗimbin yaran da tilas suka bar makaranta don su sami ɗan abin zaman gari. Tana da kwan shinkafa da fulawa zuwa wani ƙauye. Kuɗin da ta samu a yau ya ishe su ne kawai su ci gurasa da shayi. Kamar dai kashi 2 cikin 3 na 'yan Yemen ba su san inda za su sami abinci na gaba ba.
A da muna rayuwa cikin jin daɗi. Idan Samar ta kwanta rashin lafiya a yanzu, sai mu shiga fama da yunwa. Muna jiran ta samu sauƙi. Halin da muke ciki na baƙanta min rai, gara ma mutuwa da shi.
Watanni 7 kenan da Fatima ta haifi Lamya, kuma tun lokacin take faman ciyar da ita. Likitoci sun ce tana fama da tsananin rashin abinci mai gina jiki. A da iyalai 4,000 ke zuwa asibitin Dawud Muhammad da ƙananan cututtuka.
A lokutan baya, muna kula da yara masu tamowa, muna rarraba kayan agaji, to amma dole muka daina saboda ba ma samun tallafi ko kaɗan.
Dole mutane su yi doguwar tafiya mai haɗari da ƙafa a tsaunuka. Abdallah ya kwashe fiye da awa 3 yana tafiya ɗauke da jikansa a cikin kwando. An buɗe wannan cibiyar don yin allurar rigakafi da bayar da agaji. A yanzu tana kula da masu fama da munanan cututtuka, kuma aikin ya fi ƙarfinta. Wannan makarantar ma ɗaya daga cikin waɗanda har yanzu ke buɗe tana cikin tsaka mai wuya. Fiye da shekaru 2 kenan ba a biya malamai albashi ba, amma duk da haka suna zuwa azuzuwa da fatan cewa akalla yaran za su sami makoma mai kyau.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ana ci gaba da dakon tabbatar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar mai cike da takaddama. Mutumin da ya zo na biyu, Martin Fayulu, ya shigar da kokensa a ƙarshen mako na ƙalubalantar sakamakon, yayin da ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka SADC ta yi kira ga shugabannin siyasar ƙasar da su kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Kotun tsarin mulki a Senegal ta baiwa 'yan takara biyar damar fafatawa a zaɓen shugaban ƙasar a wata mai zuwa. Sun hada da shugaban ƙasar mai ci Macky Sall. Amma alkalai sun tabbatar da cewa za a haramta wasu fitattun 'yan adawa biyu tsayawa zaɓen da suka hada da tsohon magajin garin Dakar Khalifa Sall da kuma Karim Wade. Shugaban Sudan Umar al-Bashir kuwa ya ayyana cewa zanga-zangar da ake ta yi ta yasukar gwamnati yadda yake gudanar da tattalin arzikin ƙasar ba za ta yi sanadiyar kawo sauyin shugabanci ba. Gwamman mutane ne aka kashe sannan an kama kusan dubu wato mutum 1,000 a 'yan makonnin nan. Wannan shine babban kalubalen da ya fuskanta a cikin kusan shekarunsa 30 na mulki. To mun san Malala Yousafzai a matsayin wacce ta lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel, wacce kuma 'yan Taliban suka harba a lokacin da take da shekaru 15 a duniya. To yanzu dai ta rubuta wani littafi da ake kira We Are Displaced, wato mun rasa matsugunanmu, wanda a cikinsa ta bayyana labarinta da kuma labarin 'yan mata matasa 'yan gudun hijira waɗanda aka tilasta musu barin gidajensu. Ga hirarta da BBC.
I have met many refugee girls.
Na haɗu da 'yan mata da yawa masu gudun hijira a tafiye-tafiyen da na yi a duniya. Na je sansanonin gudun hijira da wuraren da jama'a suka share suka zauna. Na ji labarai masu ƙarfafa gwiwa daga 'yan mata masu gudun hijira.
About refugees.
To a fili take cewa kin ɗanɗana gudun hijira. 'Yan Taliban sun harbe ki a 2012 saboda kina yin kamfen game da ilimin 'yan mata. An kai ki Birmingham don a yi miki magani, kuma tun lokacin ne kike nan Birtaniya. Ko za ki iya gaya mana wahalhalun da ke akwai wajen sake yin rayuwa a wata ƙasar ta daban?
In school, talking to friends.
A makaranta yin magana da abokaina ya bani wahala, abu kaɗan zai ba su dariya, ni kuma a'a. Idan ni kuma na yi wani abin dariyar, ba za su yi dariya ba, saboda kawai bambancin al'ada. A wasu lokutan ina yin shiru kawai, ko kuma in ɗauki littafi in yi kamar ina karatu. Magana na min wahalar gaske. To amma yanzu komi ya sauya. Ina da abokai da yawa kuma ina alfahari da cewa ni 'yar Birmingham ce, amma da farko na ji jiki.